Sababin abin da ya kai shi wuta. Wanda wannan yana nuna mana mazan jiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya ɗaure musu kai tambaya suke yi. An gane ko? Sukan zo da wani abu na shubuha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai ya warware musu. Wannan ita ce karantarwa ta addini. Don malamin da zaka ji yana tsare-tsare cewa kar a yi masa tambaya, ko in an masa tambaya ya ringa fusata, ya nuna an masa rashin ladabi, to daman ba malami ba ne. Su waɗannan 'yan cin karensu ba babbaka tuntun wata ƙofa suka tushe, suka ƙirƙiro wani hadisinsu na ƙarya wanda kwata-kwata ba shi da kai balantana ƙafa. Hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya bi, wannan hadisi bai ba hanyar ta ba. Wai cewa wai man qala li shaykhihi lima lam yuflih, ko kuma lan yuflih. Man qala li shaykhihi lima lima lan yufliha. Wai duk wanda ya ce ma malaminsa dan me aka yi abu kaza, suka ce to har abada ba zai rabauta ba. Malami ya yi magana ka ce masa dan me yasa aka yi kaza, suka ce lan yufliha, har abada ba zai rabauta ba. Haka suke faɗa su waɗannan sufaye. An gane ko? Masu cin karansu ba babbaka. Shi yasa kawai in dai shehu ya ce kaza, ko mafalki ne, shi kenan sam'an wa ta'atan. To gaya a nan Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, da manzon Allah ya ce da wanda ya yi kisa da wanda aka kashe gaba ɗayansu ‘yan wuta ne. Abubakar ya ce sai na faɗa na ce ya manzon Allah, hazal qatil, wannan shi wanda ya yi kisa, mun fahimta mun san da cewa ya zo da aikin da ya cancanta masa shiga wuta. To fa ma balul maqtul, shi wanda aka kashe menene halinsa? Shi menene sababin abin da ya kai shi wuta? Kamar sun ce ya Rasulallahi, shi wanda aka kashe dan menene za a kai shi wuta, menene sababin? Misali ne a shi wannan bawan Allah wanda aka kashe, sababin abin da ya kai shi wutar jahannama, domin shi ma yana da niyyar kashe ɗan uwan shi inda ya samu dama. In har baya nufin kisa, me ya kai shi ya ɗauko makamin da zai iya yin kisa a al'adance? Faɗa kuke da juna, shi ya ɗauko wuƙa, kai ka ɗauko wuƙa. Allah ya ƙaddara ɗaya daga cikinku ya gama da ɗaya. To shi ma wannan wanda aka kashe ya ɗauko wuƙa, inda ya samu dama shi ma da ya yi kisa.